أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama wannan rana mai albarka. Yau muna Juma'a 7 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wacce ta daidai da 7 ga watan Maris, wata na uku kenan a miladiya shekara ta 2025, cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wacce munasabar ta wannan wata na Ramadan da aka saukar a ciki. Muna cikin wannan sura a jiya, suratul Qiyama, inda lokaci ya cin mana a farko farkonta. Domin riga mun yi bayani bayan basmala da kuma Malamu Shawul Islam yana cewa yana daga cikin ladabin karatu idan an gama sura kafin a ɗora wata a ɗan samu wato sukuti kaɗan, to saboda ladabi. Sannan ya fara da bismillah, wato da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke fara duk karatu. Sannan ya kama maganar la uqsimu ɗin nan, Allah ba shi da aikin wajibi, da duk abin da ya so rantsewa yake shi Allah yana rantsewa da komai, haka Alƙur'ani ya nuna. Akwai wasu harufa da ake rantsuwa da su a ƙa'idar Larabci kamar yadda malaman nahu kullum suke magana. Akwai ainihin wau, akwai ta, akwai ba. To saboda haka da ba Allah ya rantse a nan, la ɗin za'ida ce saboda ƙa'idar Larabci. Allah ya ce ina rantsewa da ranar tashin alƙiyama saboda girmanta, kuma ina rantsewa da rai wacce take zargin kanta. Wato mataki ne kamar yadda muka faɗa a jiya. Wala mushawul Islam sufi ne, arifi ne, masanin Allah. To tunda wannan magana za a yi ta maganar kalbu da nafsu da matakan su, to jawabi ne mai zaman kansa. Shi sa da lokaci ya cin mana a jiya muka ce sai yau, kuma gashi Allah ya raya mu. Nafsul lawama ɗin nan da Allah ya ce ina rantsewa da nafsu allawama, rai wato wadda take zargin kanta, allati talumu nafsaha, wacce take zargin kanta, wa inijtahadat, koda ta yi ƙoƙari fil ihsani, a cikin aiki da ihsani. Shine muka yi magana zuciya matakanta guda uku ne, wa guda bakwai ne. Akwai nafsul lawama, ko farkonta annafsul ammara, ita ce ta ɗaya, lawama ta biyu, mulhama ta uku, mutma'inna ta huɗu, radiya ta biyar, marabiya ta shida, kamila ita ce ta bakwai, wacce kowace za mu ji ta a yanzu da masana suka yi mana bayani. Ita dai annafsul lawama ita take zargin kanta ko da ta yi ƙoƙari kuwa. Wa jawabul qasami, Allah rantsewa, ita kuma rantsuwa idan an yi akwai jawabin rantsuwa din. Menene jawabin rantsuwa din? An shafe jawabin rantsuwa, ma'ana kafirai ake gaya wa latub'athunna, wallahi za a tashe ku, tunda akwai maganar ɗan adam a ciki, in ya mutu za a tashe shi. Su kafirai kamar yadda muke faɗa a kullum ba sa inkarin za a mutu, domin da Larabci sunan mutuwa al-yaqin, tabbas. Amma abin da suke shakka maganar mutum ya mutu ya rididdige a ƙasa a ce za a tashe shi. To Allah ya ce latuba sunna, shine jawabin rantsuwa din. Annafsu sabatu aqsamin, nafsu dai kaso bakwai ce kamar yadda muka yi magana. Ja'a fil Qur'an, haka abin ya zo a cikin Alqur'ani. Al'ula an-nafsul ammara bisu'i, inda Allah yake faɗa a haƙƙin Annabi Yusuf, wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu'i. Wato ita ce wato ammara, inna nafsa la'ammara bisu'i ta farko kenan. Hazihi Wannan nafsul ammara bisu'i nafsul kuffari, kafirai ne masu ita. Wato ita zuciya jujjuyawa take, litaqallubiha, saboda juye-juyenta, daga nan ta juya nan, daga wannan mataki ta koma kan wannan mataki. Shi za ka kira ta qalbu. Manzo Allah yana addu'a yana cewa Allahumma ya muqallabil qulubi sabbit qalbi ala dinika, ko sabbit qalbi ala ta'atika, saboda jujjuyawa ta yanzu tana nan sai ta koma nan. Saboda haka ita wannan nafsu ammara ta kafirai ce, da kuma waɗanda ko da musulman ne suna matuƙar saɓan Allah. Fa idza arada Allahu bil insani khairan arsala laha ba'ithan min sirriha yalumuha idza qasurat fi ta'a. Ita wannan nafsul ammara, idan Allah yana nufin alhairi ga mai ita, sai Allah ya aiko mai juya ta, wato tunanin nata, sai ya samu wato haɗiri malaki ko rabbani, sai Allah ya aiko cikin sirrinta ta dinga zargi abin da kake fa ba daidai ba ne, abin da kake ya kamata ka gyara, ya kamata ka tuba, ya kamata ka aikin alheri. Sai ta dinga zargin mai ita. Shi mai wannan ɗin da kansa zai dinga zargin kansa da kansa, sai ya tuba. Kaga an so shi da alhairi kenan. Daman dai hakikatan wa ma tasha'una illa ayyasha Allah. To shine idan Allah ya nufin alhairi da ita, sai a cikin sirrinta sai ta juye mai ita, ta dinga zargi a gare shi, sai ya koma zuwa fi da'ata, cikin bin Allah. Au izar takabat ma'asiyatan, ko in ta hau zunubi tana aikatawa, fatasiru nafsu al'ammara tataqallabu, wato sai ta zama ammara, amma takan juyawa sai ta zama lawama. Daga nan sai ta koma lawama wadda Allah ya rantse da ita. Daga nafsul ammara, wato ba ambaci ammara a nan ba, ta kan lawama din aka fara, saboda ita lawama ita take juya mai ita ya koma aikin alhairi. To in dai ta zama ɗaya kirki a haka, to shikenan ta zama matsayin wadda Allah zai rantse ma da ita, shine lawama. Dakhalat fi hayizil khairi, sai ta shiga cikin tawagar alhairi. Wastahaqqat, sai ta cancanta an aqsama Allahu biha, har Allah ya rantse da ita. Wannan kenan da Allah ya ce wala uqsim bin nafsil lawama. Fa idza arada biha khairan za'idan, to daga nan kuma idan Allah ya yi nufin ƙarin alhairi ga ita, ba sa laha min sirriha, ta cikin sirrin nan nata dai, shi kansa sirru ɗin, sarar sirru fi sirri, da za ka ji na cewa sirri ya kwaranya a cikin sirri na, ai mataki ne a cikin zuciya ɗin, haɗirinta. To idan Allah ya nufin alhairi ga ita lawama kuma, sai a sake turo mata wato sirri daga sirrinta, ilhaman, sai ta zama wato mulhama, wadda ake kimsa mata alhairi. Yalhamuha ko yulhimuha, ya kimsa mata alkhairi akan alhairi. To daga nan ta zama wato annafsul mulhama, ta zama mai wadda ake kimsawa alhairi, inda Allah ya rantse da ita a washamsi wa buhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha, har zuwa wa nafsin wa ma sawaha. Kaga nafsun ce, amma da wanda ya daidaita ta. To da nan sai aka mata promoting, sai ta koma fa alhamaha, kaga mulhama kenan. To sai ta kuma annafsul mulhama. Daga nan wato mataki na uku kenan, alal khairi, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Hadhihi an-nafsul mulhama, wannan ita ake kira nafsul mulhama. Fa idza kanat nafsan mulhama, idan nafsu ta zama mulhama kuma, tajtagilu bil khairi, to kullun shagaltuwa take yi da aikin alhairi. Wa taba'adat an kulli sharrin, ta yi nesa daga duk wani sharri. Sarat nafsan mutma'inna, daga nan sai ta zama annafsul mutma'inna. An samu promotion na gaba, an ɗaga darajarta ta koma nafsul mutma'inna, rai wacce take mai nutsuwa, wacce ta nutsu abin Allah. Fa iza stamarrat ala zalika idma'annat, da ta ci gaba da haka sai ta nutsu alal khairi, alhairi ne kawai za ta dinga aikatawa. Wa tajtanibu sharra, ta nisanci din sharri ma'attirabin. Amma ita Nafsul mutma'inna duk da matsayinta na huɗu, wani lokaci tana yin aikin alhairi, wani lokaci tana nufin sharri, sai ta dinga raurawa baina bainanta, tana jin daɗin aikin alhairi amma ana iya samun ta kuma cikin barna. To ita mutma'inna ce. To daga nan tunda matsayinta kenan, idan Allah ya bata matsayi ta nutsu akan alhairi, wata ba'ar an kulli sharrin, sarat nafsun mutma'inna, ta tabbata a mutma'inna din, istahaqqatin nida'a min alhadara. To daga nan kuma za a ɗaga darajar ta, ƙara mata girma da matsayi, sai Allah ya kirawo ta, sai ka ji Allah ina ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki. Kaga ta kai mataki cikakke na huɗu, sai Allah ya kirawo ta, ya ke nafsin nan mai nutsuwa, irji'i ila rabbiki, to ki koma zuwa ga mahalicinki. Idan ta koma kulliyarta zuwa ga Allah, idza raja'a ila Allah tabaraka wa ta'ala, da ta tashi daga matsayin mutma'inna, inda ta amsa kiran, sai ta zama radiya, radiyatan. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna, ita ce ta huɗu, irji ila rabbika radiyatan, ta zama mai muƙami na biyar, radiyatan kenan. To idan ta zama mai muƙami na biyar radiya, to daga nan radiyat bi jami'i majaril aqadir ko bi jami'i majaril aqdar, a kamika ridai kenan. Wa bi jami'i majari, sai ka ji an haɗa ka da wa bi jami'i majari a hakamika ridai kenan. Duk abin da Allah ya aikata baka da ƙorafi, kai alƙalami ne, muradi muradul haqqi wal abdi kalqalam. Ta zama ta yarda da duk abin da Allah ya hukunta shi, ta yarda da Allah. Duk abin da aka yi mata to ba za ta zargi kowa ba, sai ta daina ganin halitta, kullum mai halitta take kalla. To kaga an zo daidai gurin jami'i majari kenan, mataki na biyar. La takunu mardiya, amma da Allah ya ce ita wannan ainihin zuciya, ya ayyata nasu mutma'inna irji ila rabbika radiyatan, Allah fa ba zai yarda da zuciya ko yarda da mai zuciyar ta zama radiya ba, ba za ta zama maradiya ba sai ta zama radiya. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala sai ka yarda da shi, ka bi shi, sannan zai sa zuciyar taka ta zama mardiya, a bar yadda. To Allah shi zai ji tsoronka ko kai za ka ji tsoronsa? Kai za ka ji tsoronsa, don shi ya yi ka, ba kai ka yi shi ba. To babu yadda za a yi Allah yadda da zuciya matuƙar in ba ta yadda da shi ba. Shi yasa za ka ji Allah yana faɗa a haƙƙin mu'minai, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul khiyaratu min amrihim. Mumini cikakke namiji da mumina cikakkiya mace bai dace gare su ba, ba a samun idan Allah ya yi abu su ji cewa suna da kataɓis ko suna da ta cewa ai duk abin da Allah ya yi shi bawa ya yadda da wannan. To saboda haka idan ta zama ta yadda da Allah, ta kunu mardiya, to shi ma zai yadda da ita. Tan rabiya fa'ila ce, amma maradiya mafu'uliya ce. Yawwa, tunda ta yadda da Allah shikenan, kai ma tunda ka yadda da Allah da abin da ya to kai ma kuma duk abin da kai sai ya karɓe ka, sai ya yadda da kai, sai a tafi tare. Shine zaka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi wa sahabi wa'azi, yana cewa ihfazillaha ya hafazaka, ihfazillaha tajiduhu amamaka. Ka kiyaye Allah sai ya kiyaye ka, ka kiyaye Allah zaka same cikin dukkanin harakatu naka, a cikin duk abin da kace Allah ya ma sai ya ma, saboda kai ma abin da ya baka ka yadda. Amma babu yadda za yi a nuna ma ka yadda ba ka yadda ba. Annabawa mun karanta, Annabi Ibrahim wuta ce ganga ganga aka ce za a jefa shi ciki. Me ya faɗa? Malaka Jibril hako kana ya zo, kana da buƙatar taimako? Ya ce a gurin ka ba na buƙatar taimako. Sai Jibril ya ce a ba guri na ba, Allah. Sai ya ce to ai tun da ya san za a jefa ne, sanin sa da halin da nake ciki ba sai na tambaya ba. Amma da aka jefa shi wuta mai ta zama? Qulna ya naru Kuni bardan. Haka da annabawa hake musu. To saboda haka bawa ba zai zama yardajjen Allah ba sai in ka yarda da abin da Allah ya baka. Amma Allah tabaraka wa ta'ala ya baka ka raina, kana ganin aiki a cikin wahala aka yi ka, bayan an sa ma hankalin ma da ka gano ko da talauci aka sama ko wani ɓacin rai da ka gano kai talakan ne ma ba ni'ima bace ne. Wani talakan ne ba yana kan bola ba, ba riga ba wando ba wanka ba wanki, duk su ma mahaukaci ba kenan. Shi wannan ya gane talaka ne shi? Kai da ka gane ma akwai talauci a tare da kai, gano ma ai ni'ima ce. To wani ba mahaukacin ba ne, yana emergency, bai san inda yake ba. In ma ya fara gane waɗanda suka zo kansa, to ya za a ce ya fara ya samu, ka ji wani ya samu. To kai yanzu ka samu samuwa kenan. In dai har wanda yake emergency bai san wanda yake kansa ba, ya yi kwana da kwanaki bai san ma me ake ba, ya yi kaman wata guda, sai kuma ya daga kai ya ce su wani ne, sai ka ji ana alhamdulillah alhamdulillah wani ya samu. To kai ne da ga talaka ne wace samu wasa sau nawa? An gane Hausa? Kai sau nawa ka samu kenan? Ka san samu. To saboda haka sai ka yarda da Allah, ba kawai da baki za ka ce a sai wani abu ya zo kwaram ka karɓa Allah a Allah, sai kuma Allah ya ɗaga ka kai kuma. Haka ake yi, sunnar Allah ce wannan. To saboda haka dai mardiya ɗin nan ita ce mataki na shida. Shine Shaykhul Islam ya ce anan huwa malikun, Allah ne sarki, shine mai komai. Lam taraba anhu, kai in amma baka yadda ba kana korafi kana ganin ba a yi ma ba, kai bai raba anka, to ta zai yadda da kai, kai baka yadda da shi ba, ya yi maka hukunci kana kunkuni, kai ba a birge ka ba, kai an kawo ka duniya rakiya, kai sa'anninka sun yi kuɗi ko ƙawayenki sun yi kaza, kai yanzu kamar ma ba san da kai ba, ka yi addu'ar ba an ji ba an zaɗin ba. In an ƙi an za sai ne ba sai ga dama zai an sa ba. To saboda haka sai ka yarda da Allah. Labudda an tarba anhu qabala an yarba anka. Ji shawar islam fa yawa yace ba makawa, dole sai ka yarda da Allah kafin shi ya yarda da kai. Ni ne radiya bai za ka na radiya, idan ta zama radiya tasiru maradiya, to daga nan sai a yarda da ita. Hazihi sittatu aqsamin, waɗannan su ne kaso shida. Fatarji'a kamila, daga nan kuma sai ta zama kamila, tasilu ilal kamali, sai ta zama annafsul kamila. Sai ka ji Allah ce ya ayyuhan ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, kaga mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan maradiya. To daga nan tunda ta zama kamila sai ce fadkhuli fi ibadi, sai ki shiga cikin bayina kammalallu. Yanzu an yadda da ita shiga cikin kummalu. Wadkhuli jannati, ki shiga aljannata. Allah tabaraka wa ta'ala a cikin wannan rantsuwa da yayi da wannan nafsul lawama da matakai, to Allah tabaraka wa ta'ala sai yake magana dangane da kafirai da suke ganin in an mutu ba za a tashi ba. Allah sai ya ce me?
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه.
Aya sabul insanu, kafiri yana tsammani ko Allah najma izama, wai in ya mutu ba za a iya haɗa ƙasusuwansa ba. Su babban abin da suke inkari kenan a gaban manzo Allah, yaya ma za a yi a ce in an mutu za a tashi? Shi kuma Allah ya bubbuga musu misalai da damuna, damuna, damuna. Damuna ita ce rayuwa. In rani ya zo duk akwai irin da ba a shuka shi, kamar irin tafasa ne, yawo ne, yunƙuri ne, ba duk gashi nan dai ba a shuka, amma gashi ya bushe, ba za ka san yana gurin ba. Amma da damuna ta sauka sai ya taso. To Allah da ya busar da iri ya kafe da rani ba shi da wata alama, to kai dan adam akwai wannan sinadarin a tare da kai, da an yi ruwa tashi za ka yi, ko kana jikin gini, kana jikin wata ƙasa, haɗi ba an yi gini, haɗewa za a yi zuwa taso ɗan adam. Shine wannan surar take magana. Ɗan adam yana tunanin ba za a tattaro ƙashin sa balil ba'asi wajen taso shi wal ihya ila rayawa.
بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Allah ce bala, ba haka abin yake ba, mu qadirina masu iko ne, na jama'uha, sai mun tattara ƙashinsa da ɓargonsa da fatarsa, mu masu iko ne ala an nusawiya banana, har ma mu daidaita yatsan fingerprint, ba wanda aka taɓa yawa na wani. Zanen yatsun yatsa annabi Adamu nasa daban, na Nana Hawwa'u daban, duk waɗanda suka haifa kowa nasa ne. Allah bai taɓa duplicating ɗin Na wani ya koma jikin na wani ba, babu. Kai ne kuma ba za a manta ba, sai an dawo da su. Sai yanzu duniya ma ta gano an ci gaba, wai in ba za ka iya signing ba ko za a yi ma wani rijista ta waye, su danna, sai ka danna, sake dannawa, goge. Abinda suke nufi fa wannan kwamfuta, wai in dai an ɗauki hoton zanen yatsunka, to ba wata cuwa-cuwa da za ka zo, kai ne, kai kaɗai ne. Tun daga farkon Annabi Adamu har zuwa tashin alkiyama ba a yi ka ba, kai kaɗai ne, kuma ba za a sake maimaita ka ba. To shine abin da Allah ya ce, to duk duniyar nan da muka yi, kowa ba za mu yi makowa ba, sai mun, in an taso ɗan adam kowa sai mun sa masa zanen yatsunsa. Sai yanzu duniya ta gane wannan. Alƙur'ani yau shekara 1400 da wani abu. Dan ka san ai da kafirai ma suke cewa manzon Allah ne yayi alƙur'ani. Sai da Aisha ta yi magana ta ce, to da za a yi tasliman jadali a yadda in annabi ne yayi alƙur'ani, to annabi ya cika mala, ya cika mai ilimi kuwa, tun da littafin da za ka yi, ka yi ta'alifi, kana ja lokaci sai ka caje, sai ka yi ta'adili. Kana ganin majalisar dokoki a cikin constitution da kansu suke sa doka, aka tafiya aka tafiya sai ga za ta rufe da su, sai ce a zauna a sake canjin wanda za a canja a lokacin daɗi yake ji. Yanzu idan an ce tenuwa shekara 4 ce a tsarin mulki, wanda yake kai da shawara za a koma baya a ce me ya kamata, ta zai a sa ta shekara 10. Shi kuma wanda ya sa shekara 4 ɗin yana jira a gama ya fito takara, da za a tambaye shi ko ta shekara 4 me ra'ayinka, da za a bira sa a shekara 1 saboda ai maza a sauka shi ya hau. To amma alqur'ani babu tanakuli a cikin sa. Afala tadabbaruna alqur'an walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseeran. To ko kalilan babu a ciki. Wannan zanen yatsu sai yanzu duniya ta gane shi. Wahiyal asabi'u, su ne zanen nan na yatsu, fingerprint da wato zanen yatsu. Mai idu izamaha, za mu dawo da zanen yatsun kama kanat ma'a sighariha, kamar yadda suke micin micin ɗin nan, sai mun dawo, ba za mu makwa ban ji Allah. Fa kaifa bil kabira, to ya kuma babban babba babba, yaya babban abu. Suratu Yasin ta kawo irin wannan. Nadaru dan Harisa ne ya zo gurin manzon Allah a waccan aya wadda suratu Yasin ta kawo, ya je ya ɗauko ƙashi da ya zama kaman alli, sai ya zo gaban manzon Allah, sai ya ce Muhammadu, kai yake cewa in mutu za a tashi. Ya zo ya mutsike ƙashin a gaban annabi, ya zama kaman alli, kaman chalk. Ya ce yanzu kana nufin abin da kake faɗa mu yadda har in an mutu za a dawo? Sai Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa awalam yaral insan anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Awalam yaral insanu, yanzu shi Nazar dan Harisa da masu ra'ayi irin sa bai san cewa anna khalaqnahu, mu ne muka halice shi, min nutfatin, daga dugon mani, fa idza huwa khasimun. Dugon mani na fa taliban banne, yanda ka san ƴaƴan kwaɗi a ruwa za a kyankyashe su, wanda ya san harkar yanda ake kyankyasa ƴaƴan kwaɗi, to haka maniyin ɗan adam yake, motsi yake da jela, kuma miliyan 70 ne suke kai farmaki su shiga cikin mahaifa saboda su rayu. In ka ci ƙuri'a a zaɓe ka ko a yan biyu ko a makamantan haka. To Allah ya ce ɗan adam yanzu da Nazar ɗan Harisa da ire-irensa ba su sani anna khalaqana, mu ne muka halice shi, min nutfatin, daga ɗigon mani, fa iza huwa khasimun mubinun. Sai gashi ya zo wai da mu yake rigima, khasimun mubin. Wa daraba lana masalan, yazo yana buga mana misali wai da ya zamu yi zamu dawo da shi. Wa nasiya khalaqa, ya manta da halittar da aka yi masa. Sai Allah ya ce da maza Allah, qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Kace wanda ya kirkire ta, qul yuhyi allazi ansha'aha, allazi ansha'aha awwala marra yuhyiha, wanda ya kirkire ta ba a gurin wani kwaikwaya ba, shi zai dawo da ita. In ba Allah ba mai wannan. Yawa idan mutum ya yi abu in na turawa ne ko na kaza, idan da za a ce ya haɗe shi sake yi, sai ya yi ɓata. Na sha buga misali yanzu mai fura ko mai daƙuwa, tunda Hausa muke magana da su, ta gama furarta ta ci tura ta yi kamar curi 40 ko 100, aka ce haɗe ki sake dake ta a turmi, amma fa kowace ta ai ka san ba zan iya ba, ya ba ki iya ba. Allah ne yake dawo da halitta yadda ya yi ta, amma ɗan adam bai san yi abu ya sake dawo da shi yadda ya ba. Ina fata a gane wannan. Qul huwa allazi anshaha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. To Allah tabaraka wa ta'ala kenan.
Alkurani yake gaya mana wannan babbar mu'jiza ta sayyidina Rasulullahi, wajibi ne mai imani da ita, saboda abu ne wanda aka faɗe shekaru tale-tale, amma gashi sai yanzu ake zaƙulowa. Daman dai Imam Nawawi ya ce shi manzan Allah huwa nabiyul mukarramu bil qur'anil azizi al-mu'jiza al-mustamirra ala ta'qubi sinin. Mu'jiza ce gagarau wadda za ta dinga ci gaba har zuwa abadan abada. To wannan kenan. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
بل يريد الإنسان ليفجر أمامه.
Bal bari dai yuridul insanu, kafiri yana nufi ne liya fujura, ya ƙaryata amamahu gaban sa yawmal qiyama, suna ganin kaman ba za a tashi ba. La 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 ta'lamu lahu shay'an wa turidu takzibahu. Shaykhul Islam ne yake cewa mai ƙaryatawa baka san komai ba. Dama ai babban abin da yake ya hallaka kafirai ƙaryatawa. To akwai kannan su munkirai, su ma ƙaryatawa, ƙarya ne, ƙarya ne kawai. A rabta shay'an wa gaban ankal ashiyau ta aka yi maka balbela baƙashi, sai ƙarya ne, ƙarya. To ni ma na gaya ma balbela baƙashi, tunda kai baka santa ba, ni na santa. Wallahi balbela baƙashi, wallahi balbela baƙashi aka yi wallahi balbela baƙa ce, in sai dai baka fige ta ba, kana fige ta za a ganta baƙa wul. Shine Hausa suke cewa da ba san asalin balbela ba sai ta ce daga Madina take. Za ga abin da yake ma magana yana nufin aka fige ta baƙa ce. Cewa yana ruwaidakum la tunkiru an jahalatin wa bagayin wa udwanin wa aina jafa'i. Jama'a, abubuwan da muke faɗa na lamarin Allah da manzan Allah, a hirɗinku kada ku yi inkari a cikin jahilci. To saboda haka anan ɗan adam bai san lamarin ƙarshensa ba, kawai yana ƙaryata abin da bai sani ba ne. Ya sa'alu.
يسأل أيان يوم القيامة.
Har tambaya yake yi, yas'alu yana tambaya, ayyana, wai yaushe ne yawmul qiyama? Su'al istihza'in. Annabi ake tambaya, tambaya ta izgilanci, wai yaushe ne laqadu inna hadha nahnu, wani sai hayhata hayhata lima tu'adun, yaushe ne za a, yaushe ne za a yi? Tambaya kafiri yake, yaushe ne tashin alkiyama?
فإذا برق البصر.
Idan idanuwa suka wato dahisha, suka ɗimauta, suka rikice, limara'a mimma kana yukadhibuhu, yayin da idanuwan mai ƙaryatawa ya ga abin da ake gaya masa yake ƙaryatawa, yau gashi ƙiri da muzu, idan an ga haka.
وخسف القمر.
Idan aka ɗauke hasken farin wata.
وجمع الشمس والقمر.
Kuma aka tattaro ita kanta rana kaskonta da farin wata wanda suka ɓullo ta yammaci, wato dagwa ta gabas rana take fitowa, aka tafiyar da haskensu. To waɗannan su ne alamomin tashin alƙiyama. Wato an zo magana iza iza kenan. Na mai ita ma kiyama da iza iza da komai, formulan ma nan komai da ya gani iza ne. Nan ma za ka to iza ne, idan an gama asham, idan ka ga 9:30 ta yi, to ka zo kafin 10:30, shikenan za ka tafi. Kaga iza ne, komai a iza Allah yake aje shi. Idza zulzilatil ardu zilzalaha, idza waqa'atil, idza ja'aka al munafiq, idza ne. Shine wato wajumi ash-shamsu wal qamar, aka tattaro rana da wata suka bullo ta yamma, hasken sai ya tafi. Wa zalika yakunu yawmul qiyama, wannan ce rana tsayawa a gaban Allah.
يقول الإنسان يومئذ أين المفر.
Alqur'ani yana da ka'ida, galiban ka ji ya ce al-insanu, al-insanu, ana nufin kafiri kenan. Galiban in ka ji alqur'ani ya ce al-insanu, ana magana da kafiri ne. To idan rana ta fullo ta yamma aka ɗauke haskensu da ita da wata, to daga nan shi kafirin da yake tambaya, ya kullu insanu, kafiri zai faɗa yau mai izin a wannan rana, aina lamafar, to ina za a yi kuma, ina gurin guduwa? Wallahi babu gurin guduwa. A zo wani bawan Allah muna tafiya da shi, malami ne ma, ya mun toto wani waje za mu wuce, yake cayi ba hanya. Na ce za a samu, sai aka samu hanya. Na ce ai abubuwa guda uku zuwa huɗu a duniya suna da arha, amma a filin tashin alkiyama suna da wuya. Kaga hanya a duniya da an yi kaza kaza, baka san inda zaka nema wa kanka hanya ba. Kowa ka ji ya ce garinsu da nisa ba riƙe shi ya kubuce ba ne.
Hanya. Sai magana inuwa. Inuwa a filin kiyama ba inuwa, a filin kiyama ba ruwa. Waɗannan abubuwa suna da wahala a filin kiyama, sai dai waɗanda Allah ya yarda da su. Wanda ba Allah ya zaɓe su ɗin nan mutum bakwai, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su duk waɗannan a filin kiyama suna can suna shan shayi. Za a gama komai. Ko muna can za mu ce ko? Tunda a can ne ma ai giya za mu sha. To ya wuce wallahi giya za mu sha. A nan ba ma sha. Ko kuma sha ma kamrin lazzatin lisharibi na Allah ya ce. A lahira akwai giya mai daɗi lisharibi na ga mashaya. Mashaya sosai irin mu in Allah da. Zan sha giya in Allah da aljanna. Yawa. Kai fa kana maro za ka sha shayi ko? Allah ga wata. Ko jolijo za ka sha. So da haka ala ya halin dai wannan rana kafiri yana cewa ina maguda.
نعم.
Allah ya ce ne kalla.
نعم. كلا لا وزر.
Allah ya ce kalla, bari, lawazar, ba inda zaka. Shine lawazar, la firar, ba gudu.
إلى ربك يومئذ المستقر.
Matabbata dai a wannan rana dole sai an zo gaban Allah. Gaba ɗayan halittu gaba ɗaya sai an zo gaban Allah a wannan rana, kuma sai an musu hisabi.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
Al-insanu, shi mutum ɗin ne, yana ba'u da kansa zai yi abu, zai faɗi da abubuwan da yi. Ba wani ne zai ƙuri, kawai kai za ka yi bayani. Ai kaza lokaci kaza, ai kaza lokaci kaza. Yana ba'ul insanu yawma idhin bima qaddama. Cikin abin da ya gabatar na alhairi, au akhar, ko jirkinta na sharri. Shine bi awwali amalihi, tun daga lokacin da ya balaga, duk aikin da ya sai yayi bayani. Wa akhirihi, zuwa ƙarshe. Au bima qaddama, ko abin da ya gabatar min ta'ati, na daga ayyukan alhairi, wa akhara min ta'a, ko abin da ya jirkinta na aikin da'a din. Allah tabaraka wa ta'ala, dan adam za a sa masa na'urar da ba wai baki ne zai magana ba, kamar yadda Alqur'ani yake cewa al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Al-yawma naktimu ala afwahihim, baki maƙaryaci ne, ba za a sa ya magana ba, hannu ne zai ce da shi akai. Kafa tana cewa haka akai, hannu ce da shi aka je, da shi aka je, kafa tana cewa haka ne, haka ne. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. A wata sura kuma, wato ranar da su kafirai ma, wa qalu lijuludihim lima shahidtum alaina. Gabo fatu ne suke magana, fatar ɗan adam za ta ce da ita aka yi kaza ranar kaza ga watan kaza, ta je guri kaza. In ta faɗi na shari sai kafiri ya ce lima shahidtum alaina, ku ya za ku yi mana haka, ya za ku ba da mu, yaya za ku zo ku ba da shaida? Qalu an taqana Allahu allazi an taqa kulla shay'in. Sai ce mu ma ba yin kanmu ba ne, Allah ne ya sa mana mai firici, kuma shi ke sawa kowa ya firici din. To shi yan uwan waɗannan ayoyin ne. Yana baul insan, ɗan adam yana ba da labari a wannan rana cikin ayyukan da yayi na alhairi ko abin da ya jirkinta bai yi ba.
بل الإنسان على نفسه بصيرة.
Bal, bari dai, al-insani, shi mutum, basira, shine al-insani fi zalika al-yawm shahidu nafsahu. Shi dan adam ya san kansa, sahibul jaybi adra min jaybihi. Shi dan adam ko a duniya ana hira da shi, watakila ya zama wani babban mutum, wasu 'yan jaridu suna so su tattauna da shi, su ji farkon rayuwarsa tun yana tasowa, a ina ya firamare, a ina ya sakandiri, a ina ya makarantu, ina ya je, zaka ji yana ta ba da labari, shine yake zuwa na ɗaya a aji ko kaza, an kai shi kaza ya yi karatu, kuma shi yake zuwa kaza a ma'aikata kaza ya yi kaza. Amma sharrukan da yana yaro ba zai faɗa a gidan ido. Zai ce da ya zo na ɗaya firamare, in ya je sakandare shine shugaban ɗalibai da wa'adi ya ci. Amma lokacin da yake ƙuruciya, in ya saci agwagin mutane misali, ko kaji, na ji kun yi dariya ne, to kowa ya saci kaji ko wani abu ko ƴan awakin mutane, ba zai zo ya zauna a studio ya ce sanda yana ɗan shekara 18 duk kazar da ya gani babu unguwanmu ni nake ɗauke ta, ko wayoyin nan da ake zai faɗa? To a lahira in mutum yana haka sai ya faɗa. Shine balil insanu ala nafsihi basira. Dan adam ya fi kowa sanin kansa.
Ko mai kuɗi gani ya ci an rasa inda ya kuɗin nan, kuɗi ne na ban mamaki, amma rasa shi ya san inda ya su, shi ya fi kowa sanin inda yake samun su. Shi ne balil insanu ala nafsihi basira. Dan adam ya fi kowa sanin kansa, ya fi kowa wato sanin kansa, shine shahidun nafsa tantiqu jawarihu, gaɓoɓinsa suna yin bayanai bi amalihi, da ayyukan da yi. Na'am.
ولو ألقى معاذيره.
Shine lawi tazara, ko da ya kawo hanzari na kirki ba za a karɓi uzurin nasa ba saboda sharri ya aikata. Shine walau alqama azira, ko da an riskan masa da karɓar uzuri, to ko ya kafa uzurin la ataziri kafartu, shine ba a karɓar uzuri ko da ya ka uzurin kuma qubbilat ma'aziruhu, ba za a karɓi uzurinsa ba.
لا تحرك بلسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
Waɗannan ayoyi da malai karanto ayoyi ne na lamana da Allah ya lamunce wa manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya manzan Allah alƙawari, kuma Allah yana cika alƙawarin nan na manzan Allah. Har yanzu waɗannan alƙawuran ne suke cika akan lamarin Alƙur'ani. Lokacin da mala'ika Jibrilu yake zuwa gurin manzan Allah, to Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda yana gudun kada ya manta, Jibrilin yana karantawa shi ma yana karantawa saboda kada ya manta. Allah ya ce a kwantar da hankalinka masoyina, habibi habibullahi taha Muhammadu. Ya ce ba matsala, mun lamunce wannan alƙur'ani sai ya wanzu ila yawmil qiyamati. La tuharrik bihi lisanaka, ba sai kai gaggawa Jibrilu yana karantawa kana karantawa, li ta'jala bi, dan ka gaggauta karanta shi. Shine Shehul Islami anan yace dalilin saukar wannan aya, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana gogayya cikin wahalar da kansa saboda ya karɓi wahayi. Ya kasance idan Jibrilu ya zo yana karanta masa Alƙur'ani, sai ya ci gaba da karatu da karatun Jibrilu. Yana so ya karanta Alƙur'anin a gaban Jibrilu saboda kada ya canja wani abu daga cikin harafi ko aya, kuma yana tsoron kada wani abu ya kubuce, yana kallafa kansa wahala, kuma yana kwaɗayi akan haka shi manzan Allah ɗin, kada wani abu ya kubuce masa daga Alƙur'ani. Sai ya zamana idan Jibrilin ya karanta, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana motsa harshensa kaman yana furta kalmomi wadda yake furici da Jibrilin yake furici da ita, kaman da yana karɓar Alƙur'ani ne daga Jibrilu cikin gaggawa. Sai Allah ya ce a'a ya Rasulullah, kwantar da hankalinka ya Rasulullah, la tuharrik bi lisanaka. Bihi ana nufin Alƙur'ani, ba sai ka yi gaggawa karantawa ba kafin Jibrilu ya gama, ka bari ya gama. Ai akwai inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. Wannan suratu Taha kenan. To duk dai wannan suna zuwa da ma'ana anan. Akwai inda kuma da Allah ma yake gaya manzon Allah wa innaka latulaqqal qur'ani min ladun hakimin alim. Haƙiƙa kai ana tafar maka Alƙur'ani ne ya Rasulullah daga hakimin, wato gwani masani, Allah kenan. To ita kuma wannan aya malamai suna magana Annabi Allah ya sanar da shi abin da hatta Jibrilin bai sani ba. Ya zo ya ce ka, sai manzo Allah ya ce ha ya ain sad, ya karasa masa, saboda tsakanin Allah da manzon Allah sai Allah sai manzon Allah kur. Amma nan abin da aka fasara lisanaka lita ajalabi khawfa, kana jin tsoron kada ya kubuce maka. Inna alaina jam'ahu, mu muka wajabta kanmu da kanmu sai mun tattara Alƙur'ani kuma a ƙirjinka, sai mun tattara shi a takaddu bayan ka bar duniya da jikinka, sai mun sa na'urori da robobi da ƙarafa suna karanta Alƙur'ani. Wannan Alƙur'anin naka kuma ilimin da ka zo da shi sai ya fi shahara da akan kowane ilimi, duk da dai duk sauran ilimin ma dai daga cikin lamarin Annabi Muhammadu ne. Wannan shine yake cewa za mu tattara shi cikin ƙirjinka.
Jama'ar Qur'ani fi sadrin Nabi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa Allah ya tattara Alqur'ani a jikin ƙirjin manzon Allah. Jam'ul Qur'ani fi sadrin Nabi sallallahu alaihi wasallama, tattaro Alqur'ani a cikin ƙirjin Annabi wajibun alallah. Allah ya wajabta kansa ne, tunda cewa inna alaina, mu mun wajabta wa kanmu. Shi Allah ba shi da aikin wajibi, amma idan ya so sai ya ɗora wa kansa aikin wajibi da kansa. Kamar irin nan Allah ya wajabta wa kansa da kansa ne ya tattaro Alƙur'ani ya sa shi a ƙirjin manzan Allah. Haka yana cewa wa kana haqqan alaina nasarul mu'minina, mun wajabta wa kanmu, wajibi ne a kanmu, in ji Allah, mu taimaki mu'minai. To Allah ya wajabta wa kansa ya kiyaye Alƙur'ani, shine wa qur'ana, inna alaina jam'ahu, tattaro shi mu muka ɗora kanmu, wa qur'anahu, karanta shi ɗin ma mu karantar da kai shi mu muka wajabta wa kanmu, jaryanuhu ala lisanika, mu gudanar da alqur'anin a bisa harshenka. Fa idza qara'nahu, idan mun turo mala'ika Jibril ya karanta ma shi, kaga nan shi ma Jibrilin ai Allah ne ya turo shi ya karanta da nufin Allah. An gane yayi, shi ne sai qara'anahu, in mun sa a karanta ma shi, fattabi qur'anahu, ka bibi karatun Jibril din, istami qira'atahu, ka saurari karatunsa. Fa kana sallallahu alaihi wasallama ba'da zalika yastami'u, daga nan annabi sai ya ci gaba da saurari. Idza zahaba Jibrilu qara'ahu ala nas, idan Jibrilu ya tafi sai manzo Allah ya karanta Alqur'ani ga mutane. Allah ya ce thumma inna alaina bayana, bayan karatun ma fito da ma'anonin Alƙur'anin a ji shi a tafsiri, a ji abin da Allah ya faɗa, mu za mu wannan bayani. Summa inna alaina bayana, ba bayyana ba ko? Summa inna alaina bayana, bayanin Alƙur'anin a fahimce shi, kai ka fahimce shi kuma ka fahimtar al'umma, duk nan ma mun ɗora kanmu. Wala mushawar Islami wasu atul anami, Allah ya ƙara masa karama, ya ce hazi la'ayatu wahdaha tuɗina thiqata fi dinina. Yace wallahi wannan aya ma ƙwaya ɗayan nan da Allah ya ce zai kare Alƙur'ani kuma shi zai bayanin Alƙur'ani, ta ishe mu amincewa a cikin addinin mu. Hazihi min awwali ma nazala, alƙawarin da Allah ya wa annabi tun farkon saukar Alƙur'ani ne. Min Alƙur'ani yaqulu Allah, Allah yana faɗa a lokacin, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, tattaro shi da karanta shi muka dora kanmu. Fa iza qara'na fatabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Takaffala Allah li nabiyhi sallallahu alaihi wasallama ay yajma alqur'ana, Allah ya lamunce wa manzon Allah alqur'ani sai ya haɗu. Fa jama'a alqur'ana, sai Allah ya tattaro alqur'ani kuma fi suduri, a cikin kirazan mahaddata, wal masahif, da takaddu na rubutun qur'ani, jam'an khariqan lil ada. Shehu yana faɗa mu a zamanin mu ma tattaro da alƙur'anin yanzu ya keta ma al'ada, ya gigita hankali, hatta annaka la ta'ti buqatan illa wa tajidu man yahmilu alqur'ana. Yau a duniya babu inda zaka shiga sai ka ci karo da hafizan qur'ani. Yanzu a nan ba mu san adadin waɗanda suke hafizan qur'ani ba, hatta yanzu a nan mun gagga wasu ga su muna ganin su. To Allah ne ya lamunci haka, ya ce wa Islam, ya ce ba inda zaka je sai ka samu mahaddatan Alqur'ani wanda sukan haddace shi a cikin ƙirji. Wata jidu mushafan, ba inda zaka je sai ka samu kwafin qur'ani, jumi'a fihi alqur'anu, wanda aka turo qur'ani a ciki. Hada fi kulli baitin, yau gidaje duka ga qur'anai nan a ciki. Wani gidan ma ba qur'ani ɗaya ba ne, wani gidan kwafin qur'ani ba guda ɗaya ba ne. Ko ni cikin gidan ma ai ban san adadin qur'anan da suke ciki ba, wallahi ban san adadin ƙur'anan da suke cikin gidanmu ba. To kaga wannan lamana ce ta Allah, ba mu'jizar manzo Allah ba ce. Yanzu da aka ce ina taguwar Salihu, tana ina? Ina sandan Annabi Musa? Ina alƙur'anin Annabi Muhammadu? Gashi gashi. To Allah ne ya ce za a yi haka. Shine abin da yake tunatar da mu. Ce la tara muhallan laysa fihi musaf, ba gurin da zaka je wanda ba za ka samu musafin ƙur'ani ba. Mu kuma a yanzu ma tunda Maulana Shehu Islami yau shekararsa da nawa da wurin duniya, 1975 Ga 25, yau shekara 50 misali da barinsa duniya. Haka ne ko? In an ɗauki 75 ga 25, 50 kenan. To kuma kafin yau fati yake faɗan wannan. To mu yanzu mu ce a yanzu idan ma mutum yana inkarin wannan magana ce Shehul Islam cewa babu gurin da za ka je baka samu Alƙur'ani ba, mu sai mu bugi ƙirji mu ce wallahi babu inda za ka je baka samu Ƙur'ani ba. Duk inda ka shiga wallahi za ka iya samun Ƙur'ani, sai dai idan sharaɗinka bai cika ba. Domin dai kana da wannan, kana da data, YouTube channel kawai za ka tambaya wane mai karatu kake so, har mai karatun Ƙur'anin da ya fara yi aka yi rikodin a Garmaho da umarnin Shehu Ibrahim a Misra, wanda yake gaya wa Jamal Abdel Nasir yake cewa a yi rikodin ɗin Ƙur'anin nan. Aka nemi Khalilu Husari ya saukar Alƙur'ani fayafayen Garmaho guda 60 na ruwaya ta Hafsu. Aka sake yin fayafayen Garmaho guda 66, guda 66 adadin Allah na ruwaya ta Warshu. To har shi in ka tambaya duk makarantun da ka nema za ta gaya ma, kuma ka ji Alƙur'anin. To kaga wannan ai alƙawarin Allah ne. In ka ce fayafayen Garmaho da a ƙasar ne ya shi yanzu abu ya Allah ya tattaro abu. Idan dan Alƙur'anin Allah ya fito da waɗannan abubuwa, ai haka Allah ya so dama. Yace babu inda zaka je baka sami Alƙur'ani ba. Wata jidu mushafan juma'a fi alquran hadha fi kulli baitin la tara mahallan laysa fi mushaf. Laqitu rahiban, Shehu Ibrahim ya ce na gamu da wani Bayahudi, Kirista mai bauta, fil magharibi, a magharib al-aqsa, fawajadtu inda hu mushafan, kawai sai na ga wannan Kirista da Alqur'ani a hannunsa. Na yi mamaki, amma ban yi mamaki ban gisho. Su wasu dole ma suke haddace Qur'anin kuma musulmai ba. Sai ya ce shugaban ƙasa ta a kabarani Senghor, shugaban ƙasa ne a Senegal. Shi Senghor wato an haife shi a 19 wato 1906 aka haife shi, 1906, shekarar miladiya ta 1906 daidai. Kaga shi ya girme shi da shekara 6 kenan. Kuma ya rasu a 2001, ya fi shi shekaru don ya shekara 95 a duniya. Shi Senghor ɗan siyasa ne a zamanin Shehul Islam, kuma shugaban ƙasar jamhuriyar Senegal ne. Ya hau mulki a 1960, shekarar da aka baiwa Najeriya mulki. Ya sauka a 1980. Yana daga cikin manyan jagororin ilimi a ƙasar Faransa. To Shehul Islam ya ce Senghor ya bani labari a wannan shekara. To shekarar da yake tafsirin kenan. To anan ba su kawo shekarar da ya tafsirin ba, amma dai takadirin wannan tafsirin ba zai wuce an yi Shehul Islam ya yi shi ne daga 1970 to 1975 ba, ba zai wuce wannan yanayin ba. Tunda a 75 ya bar duniya. Yace to dai a lokacin shi shugaban ƙasar Senegal yana gaya mun, yace anna inda hu musahafan ya qara'uhu. Kaga ba musulmi bane, amma yake gaya shi, yace ni ma kullun sai na karanta Qur'ani. Kullun sai na, wannan alƙawarin Allah ne yake da tabbata. Yace kullun sai ya karanta Alƙur'ani. Kullu baladin tajidu fihi alquran, duk wani gari zaka samu Alqur'ani. Wa hadha lima damina Allah li nabihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fadilla mana da Allah ya manzo Allah fi bidayatu nuzul wahyi, tun farkon saukar wahayi Allah ya ce kada ka damu ya Rasulullah, inna alaina jam'ahu wa qur'ana. To gashi Allah ya tattaro alqur'ani tattarawa a cikin littafi da ma wani littafi din. Saboda haka sai zamana wasu lokuta shi alƙur'anin saboda lamanar Allah, idan ka ɗauki makarantun alƙur'ani, wai sai dai ka ji ana cewa almajiran alƙur'ani su koma ko garuruwansu ko makama wannan abubuwa da na taɗiya na sabotage da ake wa alƙur'ani. Amma duk da haka shi ake samu. Ba za ka taɓa ganin malaman alƙur'ani sun ce sun yi yajin aiki ba, Sai dai wanda ake ɗaurewa gindin su aka fi yarda da nasu ilimin, su suke tafiya yajin aiki, su kwana da kwanaki ba su dawo ba. Amma shi na Alƙur'anin yana nan, kuma har yanzu ko gobe, saboda lamanar Allah, in ka tafi da kuɗaɗe kaɗan za ka samu kwafin Alƙur'ani a kasuwa. Akwai littafin da in ka neme shi a yanzu na chemistry da makamantansu, sai ma kwafin Ƙur'ani 10, wani ma ya haka, saboda lamanar Alƙur'ani. Kuma yanzu ne ake daɗa haddace Alƙur'ani ɗin, saboda akwai ayoyi da suka yi magana irin su walaƙad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min muddakir, ko irin su inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah diye wannan lamana a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sahabban da suka haddace Alƙur'ani mutum tara ne, amma a yanzu fa kaga su sahabbai ne, amma saboda Allah ya sauwaƙa ɗin, mu a zamanin mu sai zaman Alƙur'anin akwai inda ma suke haddace Alƙur'ani a shekara ɗaya fa, inda rabon mutum. Akwai makarantun da suke ba da hadda Alƙur'ani a shekara ɗaya. Ga makarantu na an kakkafa waɗanda suka haddace Alƙur'ani a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai irin su Abu Ayyub al-Ansari, akwai irin su Abu Darda'i, akwai irin su Ubadatu bin Samit, akwai irin su Mu'adh bin Jabal, akwai irin su Tamim ad-Dari, akwai irin su Abu Zaid al-Ansari, akwai irin su Ubay bin Ka'ab, akwai irin Sayyidina Usman dan Affan, wanda shi hidima ma a cikin musahafi Usmani ake kiransa. Akwai kuma sakataren nan na manzon Allah, kada mu manta da shi, Zaid bin Sabit dan bai wannan. Ka san shine manzo Allah dube shi yace ka je ka karanto karatun boko. Dama sakataren annabi ne, ya shi ke rubuta Qur'ani kuma ya haddace. Annabi yace ka je ka yi karatun boko ka zo, saboda in Yahudawa sun yi magana ko baki sun zo, kai zaka dinga translating din abin da nake gaya musu. Yace an gama ya Rasulullahi. Tunda da lamana ya tafi, Zaid bin Sabit da ya tafi cikin lamanar manzo Allah, ya tafi cikin inda zai karatun, kwanansa 15 ya zama professor ya dawo, ko wata ɗaya bai ba. Haka in kai ne ko sanin garin ma baka yi ba tukuna, ko ba fara ba kama ba karɓa hand out ɗin ma a fara dubawa. To wannan duka daga lamana ce ta Allah da yawa manzan Allah. Allah ya gadan mana da wannan. Wa qur'anahu da min qira'atul qur'ani aidan, ya lamunce karatun alqur'anin kuma. Unzur, kai duba, ila ma ya qara'ul qur'an, ila ma ya qara'ul qur'an, zuwa abinda a yanzu ma yake karanta alqur'ani din. Annasu almuslimuna yaqra'una alqur'ana taqarruban, musulmai suna karatun alqur'ani ne dan neman yardar Allah. Wal kuffar, kafirai kuma, yaqra'unahu ihtiyajan, suna karanta shi ne dan su nutso cikin zaƙulo ilmai a gare shi, wadi aya dan su da'awa su zama mulhidai su halakar da wasu. Shawshin wal hadid, kai ƙarfe ma yanzu yana karanta Qur'ani, rediyo shehu yake nufi. Mu ko mu ce yanzu abin ma ya wuce nan a maganar rediyo ba, kawai abubuwa ga sanan nan gaban ma ba a san yanda za a yi ba. Wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Wal hadid ya qara'u tajidu kullu iza'atin, zaka samu dukkanin rediyoyi fi kulli waqti, ko da lokaci, min al awlati turaddidul min al awqati turaddidul qur'an, rediyoyin duniya. Anan ko sai ka shi shehul Islami walda dan a maganar rediyo kai ka bada gudunmawa har littafi shehu mana. Mu mutanen shehul Islami aka ce ba ma mu'amala da rediyo, an mai da mu kura baya. Ina kan mantar da alhujjatul baliga fi kauni iza'atul qur'ani sa'iga, shi fa littafi akan haka. Shehul Islami ce rediyoyi suna maimaita alqur'ani, yace hatta rediyon Isra'ila ni na je na ji tana karanta alqur'ani, hatta iza'ati Paris, har rediyon France tana sa alqur'ani, hatta Vatican, har rediyon Italy inda Vatican take suna karanta alqur'ani. Wani shugaban majalisar wakilai ta Burtaniya, wani bature maƙiyin musulunci, ya yi yawo a duniya. Da suka tura shi ya yawo a duniya, sai ya dawo cikin majalisar wakilai ta Ingila. Saboda haka wannan majalisar wakilai da suka ce me kaje ka gano a gurinsa, sai ya zo musu da kofin Alkur'ani a riƙe.
Ya ce musu wannan littafin da yake hannuna, in dai muna so mu rugurguza musulunci, wannan littafin da kuke gani a hannuna, Alƙur'ani, da kuma ɗakin da yake Makka, in dai ba su muka ragargaza muka cire su daga cikin musulmai ba, to ba za mu taɓa samun nasara. Yake gaya musu, ya ce saboda na yi yawo a duniya, na ga yadda musulmai suke tamassuki da Alƙur'ani. Shi ne yake cewa ma dama fi duniya fala qarara lana fi duniya. Matuƙar Alƙur'ani yana hannun musulmai, Ka'aba tana Makka, to ba za mu samu nasara ba, muna cikin tashi hankali. Yajibu alaina an nuharibahuma bi kulli ma namliku. Wajibi ne mu Turawa kafirai, inji shi, mu yaƙi Alƙur'ani da Ka'aba matuƙar ƙarfinmu wa imkaniya, min quwwatin wa imkaniya, da ƙarfinmu da mulkinmu, hatta ya kharuja min ad-dunya, har mu murƙushe Alƙur'ani. Hadamul Ka'aba, mu ruguje Ka'aba, mu shafe Alƙur'ani. Shehu Ibrahim ya ce ahab wannan sai aduwullah. Wannan ɗan majalisa na Ingila ya manta anna iza'ata London fi zalikal waqti wa huwa ra'isul wuzara, shine shugaban majalisa ta Ingila, ya manta a daidai wannan lokacin, a daidai lokacin da yake magana, rediyon Ingila Ƙur'anin aka sa, kuma kullum sai an buɗe da shi sabahan, da safiya, turaddidul Qur'ani bi ahsani nagama, da kyakkyawan murya, ala ragamihi, a bisa turmuzancin ko yana so ko baya so. Li'anna Allah bamina lana anna alqur'ana yuqra'u, la budda an yuqra. Domin Allah ya riga yayi alƙawarin Alƙur'ani tabbas sai an karanta shi. To tunda ku Allah ne wannan lamana, ba makawa sai an karanta. Ƙuri'a bi kulli kayfiyya, ana karanta Alƙur'ani da dukkanin yanda kaifiya daban-daban. Ma kunna na arifu, abinda muka sani, wa ma lam na arifu, da ma abinda bamu sani ba, ana karanta Alƙur'ani ta wannan. Kai, akwai waɗanda masu gyara ta Alƙur'ani saboda su ci gasa, ko ba yi? To dina daga cikin hikimar Allah, mutum ya je ya koyi tajawidi, ilmi ta ɗabiƙi, ya san madda ja'iza munfasila, wajiba muttasila, ya koyi tangimi, ya koyi kuka. Imana ka ji kamar gaske. To alƙawarin Allah ne, dole sai ka yi kukan ko ba lada. To Allah sami na lada. To dole mu tsaya a nan. Amma jawabai shakal islam akan magana Alƙur'ani ɗin nan dai, domin shi babu abin samiri kitabullah fil layli taliya fataj'alan hifz kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim shauqi wa hubbi fi kalash fi suwa hululi wartahali fihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin. Lokaci yayi saboda.